Wannan sirri jalabi ne wanda in dai ka yi, to insha Allahu za ka samu kuɗi gwargwadon ƙarfin jalabin mutum, gwargwadon ƙarfin jalabin mutum. Insha Allahu duk lokacin da kai wannan sirri za ka samu kuɗi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da al'umma. Yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja ga wanda yake son ya rinƙa samun alkhairi a kullum. To yau ga sirri mun kawo na Izawaka, wanda Izawaka tana daga cikin surori masu girma akan jalabi, wanda wanda ya san asraru na Izawaka ya san Izawaka tana da tasiri matuƙa. To wannan sirri, yadda ake yin wannan fa'ida, Izawakatul Waqi'a mutum zai karanta ƙafa uku bayan sallar asuba. Ana yin sallar asuba, bayan mutum ya yi sallama, ya samu ya karanta Izawakatul Waqi'a zuwa daga farko zuwa ƙarshe ƙafa uku. Muna ba da haƙuri, yawanci wannan rikodin da muke yi muna yi a guri ne mai hayaniya, wanda iya daman da muke da shi kenan da za mu iya kawowa, a mana haƙuri akan haka. To bayan mutum an idar da sallah ta asuba, kafin mutum ya bar inda yake, ya karanta Izawaqatul Waqi'a ƙafa uku a jere. Bayan ya karanta Izawaqatul Waqi'a ƙafa uku, to sai ya yi wuridin Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum ƙafa 313, ƙafa 313. Wannan sirri jalabi ce ga wanda yake son ya rinƙa samun alkhairi. In ka riƙe wannan, za ka sha mamaki irin yadda alkhairi zai rinƙa shigo ma. Insha Allahu a ranar da ka yi, ba za ka rasa alkhairin da zai shigo ma ba. Koyaushe in kai wannan, wannan sirri ne mujarrabi wanda bayan Allah da yawa an riƙe wannan sirri, an riƙe wannan sirri. Bare ma yawancin mutane wanda baya expecting, bai da wani abu, ya san zai tashi zai wayi gari bai da ko sisi. Mutum mai iyali ne da za a yi wannan. To mutane da yawa wannan sirri, sirri ne mujarrabi, da yawa an gwada ana samun alkhairin da ake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri haka yake, sirri na Izawaka ƙafa uku bayan sallan asubahi. Bayan haka da Ya Hayyu Ya Qayyum 313. Sai mutum kar a manta da yin salati a farkon kowace irin sirri da ƙarshe. Sannan mutum ya addu'an shi ta alkhairi, insha Allahu zai ga alkhairi a wannan rana. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.